Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Kallabi Tsakanin Raguna, wanda yake mallaki ne ga Mai Dambu. Yanzu ko za mu ci gaba bayan shekara ɗaya. Ka nemo yarinyar kawura, ita ce za ta hana ka sauka akan wannan mulkin. Kar ka sake su yi tunanin nima wa Barkindo aurenta. Yin haka shine asarar da za ka yi mafi girma a rayuwarka. Idan har ka bari lokaci ya ƙure maka. Maza ku je, za su iya bayyana a kowane lokaci, don haka maza ka nemo yarinyar ka aure ta, za ka ƙara ƙarfi kamar yadda Bello ya yi, sannan sunanka zai shahara a tambarin shahara. Za ka yi suna da ƙarfin mulki, ka duba magana ta, Yakubu. A zabure ya kalli malamin shi kafin ya ce mishi, ita yarinyar ce mulki na ko aurenta ne mulki na? Ya tambaye shi cikin izza. Ita ce komai naka, ta ya zan iya mallakarta? Shi ne abu mai wuya, domin yanzu haka uwar Barkindo tana can tana neman hanyar mallakarta. Buɗe idanun shi yayi da suka yi jazir, dole na mallake ta kuwa, ya faɗa a cikin izza da ɓacin rai. Masarautar Kano. Yau kwana 4 kenan zuwan sarakunan daular Usmaniya, Sarkin Zazzau, Mai Martaba Muhammad Lawal Fulaninjo, Sarkin Bauchi Ibrahim Yakubu, Sarkin Gombe Shehu Usman Kwairanga, Sarkin Borno Muhammad Umar Shehu Ri. Sun taso ne sakamakon ƙarfin zumunci da kuma ƙarin ƙarfin ikon da za su nima wa jikan Sarkin Gobir, Hassan Muhammad Bello Lamido. Yau kasancewar ranar Alhamis, sun taru ne a lambun, sun yi shiru kafin Sarkin Borno ya ce, Lamido Hassan jarumi ne, kuma bana da na sanin nema mishi auren Fulani Hadiza. Shiru Mai Martaba Sarkin Kano ya yi kafin ya ce mishi, to ba zan hana ba, amma kowa ya san Bello ya kori Aminatu ne daga cikin matsanancin rashin jin daɗin abin da ya faɗa Sarkin Gombe ya miƙe. Babu damuwa, hakan ma mun gode. Shehu, zauna a yi magana, in ji Sarkin Bauchi, duk da suna jin irin zafin da yake ji a zukatansu, amma sun yi ƙoƙarin dakatar da fushinsu ne ta hanyar maganar Sarkin Zazzau da ya fara faɗa. Ko da Mai Kano bai amince ba, a matsayina na aminin shi za mu amshi haka, amma a bisa sharaɗin in dai jinin Goburawa ne ke yawo a jikin shi, na amince a turo shi. Ɗaga mishi hannu Mai Martaba Sarkin Kano ya yi, sannan ya ce musu, akwai wani shirin da nake, tun da shi jarumi ne, ka turo min shi na ga yanayin jarumtarsa a fili. Daga rana ita yau nake buƙatar shi, idan har ya iya tunkarar abin da na sa shi, to babu makawa zan ba shi aurenta. Dan na tabbatar shi ɗin jinin Goburawa ne. Kasancewar ƙasar Kano tana da kyakkyawar alaƙa da masarautar Gobir, yasa take ganin kamar bawa Lamido auren Fulani Hadiza akwai munafurci a ciki. Domin shi yadda aka gaya mishi abin da Aminatu ta yi yasa yake kyamatar maganar aure. Sai dai shi ya san matuƙar jinin Gobir ne, babu makawa zai iya komai. Amma dole sai ya tabbatar da haka ne da idanun shi. Kawai shi ne zai iya bashi ‘yar shi ya aure ta. Sun jima suna tattaunawa kafin suka watse zuwa masaukinsu. A nan ma sun ba wa Sarkin Gombe haƙuri da ban baki, domin sun san ran shi a masifar ɓace yake. Kuma sun san da haka, kawai sun ɗage ne akan lallai 'yar Sarkin Kano za ta iya bashi ƙwarin gwiwa samun mulki. Idan har ya zo, don Allah ka turo min shi kafin ya je Kano. Insha Allah. Sun nema mishi auren Fulani Hadiza ne domin shirinsu na tura su Gobir na son tabbatar da shirinsu, domin ko da tsiya ko da arziki sai sun wanke mahaifiyarsu. Yayin da take lissafi, yau saura kwanaki 3 yaranta su dawo daga inda suka tafi karatu. Haka ma Fulani Bintu kamar ta yi tsuntsuwa ta iso gare su. Kallon Inayo ta yi cikin farin ciki ta ce, Inayo, idan suka zo ina son mu tafi Gombe da su. To Allah ya amince. Shigo Bintu da bayinta ɗauke ga manyan kuloli guda biyu, tana zuwa ta zube a gaban Inayo. Gashi nan kayan Hamma Giɗaɗo ne. Yana godiya, idanun Ammi cike da ƙaunarta take kallanta. Allah ya miki albarka. Amin ya Allah, in ji Inayo. Sosai take ƙaunar yarinyar, miƙewa ta yi cikin kunya da kamun kai ta bar gurin. Inayo, yarinyar nan tana da hankali, Ubangiji ya sa matar shi ce. Amin ya Allah, amma alamun ƙarfi na ga mai ƙiba. Uban ɗakina ne dai har yau babu wacce ta taya min shi, in ji Innayo. Babu ruwana, ke kika ce matar shi sai ta fita kowa. Murmushi Innayo ta yi tana kallon gefenta kafin ta ce mata, Sauri me kike yi? Ki zuba idanunki da kanki za ki shaida hakan. Allah ya kai mu, amin. Masu iya magana suna cewa masharuwa magirbi.
Mai rabon ganin baɗi ko ana surfa shi a turmi ne, to fa sai ya gani. A hankali ya fito wajen masarautar yana kallon yadda kowa yake rayuwarsa. Babban burin shi bai wuce ganin Anum ba. Ya san zuwa yanzu ta manta da shi, amma shi bai manta da ita ba. Mingira kan shi yayi jikin keke dokin shi har suka bar masarautar. Sai da suka bar masarautar suka nufi gidan gona. Yallaɓai, mun iso. Buɗe kuɗaɗɗun idanun shi yayi kafin ya ce, "To Salahuddin." A hankali ya miƙe tare da riƙe jikin keken dokin ya sauka. Da taimakon Salahuddin suke tafiya. "Don Allah karkace nan ka kawo ni." "Insha Allah ranka ya daɗe, ba zan faɗa ba." Suka ci gaba tafiya har inda suke kiwo. Tana zaune a bakin ruwa, a hankali ya mishi alama da ya bar shi. Takawa ya tare da nufar inda take kamar zai faɗi. Zama ya yana sauke ajiyar zuciya. Kawai ya iya ce mata. Ɗago kai ta yi tana kallon shi a hankali, abin da ya faru ya shiga dawo mata kai tiryan tiryan kamar a lokacin abin yake faruwa. Tashi ta za ta bar gurin, riƙe wuyar hannun ta yi. "Animullah." Juyawa ta yi a fusace tana kallon shi cikin mugun tsanar shi. "Sakar min hannu," ta faɗa cikin karaji. "Anum, ina son ki." Cak ta daina motsin da take yi na yunƙurin ɓacewa daga gare shi. "Da gaske nake, ina son ki. Shekara ɗaya da faruwan wancan al'amarin, ba nufi na ba kenan a kanki. Ban san komai ba. Ki yadda da ni," ya faɗa idanun shi na zubar da ƙwalla mai zafi. A sanyaye ta zare idanunta daga nashi. "To, na gode, amma bari na gaya maka, ni ba na son ka. Na tsane ka tun ranar da uwarka ta baka damar ka wulaƙanta ni. Na ji na tsane ka. Na tsane ka tun daga ƙasan zuciyata. Ba zan samu damar kashe mutum, kai zan fara kashewa." Tana gama faɗar haka ta gurin cikin tashin hankali yake binta da kallo, amma bai saka Anum kula shi ba. Sai kiwonta da take yi cikin kwanciyar hankali, hakan ba ƙaramin tashin hankali ne ya shige shi ba. Kanshi ne fara sarawa yana mai dafe kanshi, durƙusawa yayi akan gwiwoyin shi. Ya sake wani marayan kuka mai haɗe da nishi nishi. Cak ta tsaya, zuciyarta yana wani irin bugawa kamar ta tafi, amma haka ta kasa motsi kamar wacce aka ɗaure. Ta juya tana kallon shi, amai yake na jini sosai, da sauri ta taho wurin shi. Kai hannu ta za ta ɗago kan shi, amma ya buge hannunta. "Sannu, bana buƙata," ya faɗa cikin wani wahaltaccen yanayi. Wani irin tausayi ya bata don dole ta haƙura tare da tsayawa a wurin shi. "Me laifina? Me yasa kaddara ta yi zafi haka? Dan kawai ina son ki ne, Anu?" Duk wasa ta yi a gabansa tana kallon yadda yake numfashi. "Wallahi ban taɓa neman wata ƴa mace a duniya ba, Anu." Ya kira sunanta a gajiye bayan ya ɗaura hannunta a ƙirjin shi. "Ina son ki." Cikin tsananin damuwa ta riƙo shi, ya miƙe da ƙyar ta fitar da shi daga wurin, ta isa inda keken dokinsu yake tana riƙe da shi yana kallon yadda take ƙoƙarin rabuwa da shi. Janyo ta yi tare da rungume ta, ya saka kanshi a kafaɗarta. "Don Allah ka sake ni," ta faɗa muryarta yana rawa. "Ina son ki." Ya janye daga jikinta sannan ya dafa keken ya sake cewa, "Ina son ki." Sororo ta tsaya tana kallon shi, murmushi ya mata sannan ya ce mata, "Ki zauna da shiri, zan zo ɗaukar ki. Baka da lafiya," ta faɗa tana barin wurin. Baki ɗaya yau tausayin shi ya sa ta kasa tuna tsanar da take yi masa. A daddafe ta gama kiwo ta nufi gida, zuciyarta babu daɗi. Tun da ta ci abinci bata kuma bin ta kan komai ba, sai gyara kwanciya kawai da take yi a saman gadonta. Lokacin da ya koma masarauta ya samu Bingel tana tsaye, Fulani Haima tana kuka a gefenta. A rikice ya isa wurin Haima. "Waye saka ki kuka? Gaya mun mai ya faru da ki?" Duk lokacin guda yake jera mata tambayoyi. "Ina ka tafi?" "Wurin Animulla na tafi." "Kai baka san neman rayuwarka ake yi ba ne?" "Ban damu ba, kawai ni dai ina santa." "Za ka mutu idan ka ce za ka tsaya akan yarinyar nan, domin ba zan taɓa amince maka ka aure ta ba." "Fulani, kawai ki ce na mutu. Wallahi na rantse da Allah matuƙar na rasa Anin mutuwa zan yi." "Haima, ki wuce gida, share hawayenki, kin ji?" "To," ta faɗa tana jan hanci. Juyawa ya a fusace, bai yi doguwar tafiya ba aka ga ya yanki jiki ya faɗi. Barkindo suka kira sunan shi da matuƙar ƙarfi. A yau ake saka ran zuwansu, don haka ɓangaren su Fulani Aminatu hidima kawai ake yi sosai domin shirin zuwan zaratan yaranta. Wurin magariba suka ji ana ta buga tambura sun iso. Kwalla ne ta cika mata idanu, musamman isowar Giɗaɗo. Zama yayi bayan ya fusge kalmar sallama da ƙyar yana kallon su. Goge ƙwalla ta yi tana murmushin farin ciki. Yau ina ga za ta baffam yau ga ajiyar shi da ya ƙi amsa. Riƙe hannunta ya yi yana kallonta, da hannu ya miƙa mata yana mata magana. "Ammi, ba ni abinci na ci. Ina ɗan uwanka?"
Alama ya yi mata, sannan ya ce mata yana wurin mai martaba. Haka ta zuba mishi fura. Innayo ta shiga da manyan tasa sai akushi, zama ta yi tana tambayar shi Lamido. Ya gaya mata yana can wurin mai martaba. Sai da ya ci ya ƙoshi sannan ya nufi ɗakin su wanda aka gyara, sannan ya shiga wanka. Kamar an ce ta ɗago kai, ta zuba mishi ido, fuskar shi ma'abociyar nutsuwa da kamala ta fito ras, kwarjini tare da wata irin sihirtacciyar iko irin ta sarakunan daular Gobir, wanda ta ga irin shi a saman kamilalliyar fuskar Baffa. Yau take hangowa a bisa fuskar shi haiba, cikar halitta, nutsuwa da kunya wanda ya samo asali daga gare ta. Take take hangowa a ƙwayar idanun shi. Uwa uba haƙuri da kawaici irin na mahaifinsa ta gani baro-baro a kan fuskar shi. Abin ya matuƙar taɓa zuciyarta, wani irin wayo Baffa ya mata ne haka da yaran suka ɗauko komai nashi? Aiku wata zuciya ta ce mata ribar soyayya ku ce ta haifar da hakan. Sun kuya da kai ta yi kamar yadda shi ma ya yi ƙasa da nasa idanun, yana takuwa cikin irin takun lafiyayyen maza da suka amsa sunansu maza. Irin mazan da jarumin mace ce kawai za ta iya fahimtar cewa shi ɗin sadauki ne. Ƙwalla ne ya gangaro daga cikin idanunta, zama ya akan gwiwar shi a gabanta yana mai ɗaura hannun shi duka biyu akan gwiwoyin shi. Irin zaman sarakunan asali da mulki take kewaye da su. Shigowar Innayo ta yi da kayan abinci ta fara jera mishi ta cewa, "Barka da zuwa namijin duniya, namijin gaske, sannu jarumin maza mai daka wa maza gumba a hannu. Barka da zuwa sarkin sarakan Gobir, na gaida gatan Gobir, na gaida magajin Gobir. Kowanne sadauki ana haihuwar shi da al'ajabi, kai naka domin kare ahalinka ya zo. Shin yaushe jarumin maza zai wanke uwar magajin Gobir ne?" Cikin wani irin yanayi yake kallonta, a hankali take kallon shi ita ma, cikin ƙauna da tattalin shi. Ya zuba idanun shi a kanta, tana karantar yanayin shi. "Barka da hanya," murmushi yayi tare da ɓoye damuwar shi, sannan ya gyaɗa mata kai. Ya karatun? Sai lokacin ya iya buɗe bakin shi kamar mai ciwon haƙori ya ce mata, "Alhamdulillah." Murmushi ta yi sannan ta ce mishi, "Kun sha hanya ko? Na zuba maka abinci ne ko sai ka yi wanka? Wancan bawan cikin yana zuwa ba abin da ya nema sai abinci. Sai na yi wanka tukunna sannan zan ci abinci." Ya jima zaune yana wasa da daddumar da yake kai kafin ya samu damar miƙewa yana cewa, "Zan shiga ciki. To jarumi." A hankali yake takawa cikin guzari da alamun lafiyar shi a bayyane take. Nubar ɗakin su ya samu Giɗaɗo ya miƙe, wato barci yake yi kenan. Sai da yi wanka sannan ya shirya cikin kaya masu kyau irin na mutanen Sudan. Ya naɗe kanshi da rawani, zama yana kallon Giɗaɗo da yake barci abin shi cikin jin daɗi da natsuwa. Babu abin da ya dame shi, kallon ƙasa yayi, kalaman mai martaba yana yi masa ansakuwa kunnen shi. "Ka shirya nan da kwana 2 ka tafi masarautar Kano, ana buƙatar ganin ka. Kafin nan ka fara ƙoƙarin ganin ka isa Gombe. Muna son mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ku koma mahaifarku, amma dole sai ka samu dangantakar aure da masarautar Kano, domin ta haka ne za mu iya tsaya maka ka zama sarki." Shiru yayi yana kallon ƙasa kafin ya kuma tuna abin da ya faɗa wa mai martaba. "Allah ya baka nasara, ni bana sha'awar mulki. Husaini yake da burin zama sarki. Na yi alkawarin tsayawa a gefen shi, matuƙar zai zama sarki ni zan zame masa jaraba. Allah ya ƙara nisan kwana. Ba ni da buri ko mafarkin zama sarki, amma ina da burin wanke mahaifiyar ma idanun al'ummar Gobir. Don Allah kar ku tirsasa ni domin ba ni da ilimin mulki. Ilimin yaƙi gare ni, ba musu na yi da kai ba, a duba al'amarina." Shiru ne ya gifta a tsakaninsu kafin shi mai martaba ya ce mushi, "Mun yanke shawarar haka ko mahaifiyarka bata sani, don haka wajibi ne ka tafi zuwa Kano domin cika umarninmu. Mulki tana buƙatar wanda zai dakatar da tsawa ne, mulki tana buƙatar wanda takunsa ɗaya faɗuwar gaba ne ga maƙiyansa. Mulki yana nufin adalci da sassauci, mulki yana nufin daidaito tsakanin talaka da kuma mai kuɗi. Adalci za ka nema wa mahaifiyarka da ta bar gida da ake jiran dawowarta domin jifarta. Idan har jinin Gobir ne ta ɗauka, ya kamata ya zame mata inuwa daga gajimare da zai iya kare ta daga haɗari. Yau da kimata na je nima maka aure an ce ana ƙyamar ku. Je ka ka huta Yarima Hassan." Tabbas al'amarin ba ƙaramin al'amari ba ne, kimar mahaifiyarsu zai kare ko muradin ɗan uwan shi. Ya san tun tasowarsa Hassan yake da burin zama sarki, amma bai san lokacin da za ta juya har yau bai da bakin magana. Mulki yana buƙatar tsawa, wato mulki tana buƙatar mai magana. Ba yau ya fara ƙoƙarin ganin haka ba, amma yana yawan ganin ƙwarin gwiwar zai iya abu a idanun amminsu. Sai dai haka kawai ya ji bacin ran da aka ce ba za a ba shi aure ba sai an gan shi.
Haka ya fita ya nufi zauren da ammansa take, ya zauna suna hira da Innayo. Zama yana kallon su, abinci Innayo ta fara zuba mishi ya fara ci yana kallon ƙasa. Sai da ya gama sannan ya ce musu, nan da kwana 3 zan tafi Kano. Uban ɗaki na, da fatan dai lafiya ko? Lashe bakin shi yayi sannan ya sunkuyar da kai bai ce komai ba. Kawai dai ya ce musu aiki ne zai kai ni can ɗin. Daga dawowarka kuma a karan farko da ya ɗago ɓacin rai akan rashin zaman shi a tare da aminsu, domin bata iya haƙuri ba faɗa ta shiga yi. Shi kenan bai isa na yi iko da yarana ba. Innayo kwana 3 yaushe ya ji ɗumin uwarsa? Kawai daga dawowa sai wata tafiya, fi sabilillahi idanun wani abu ya same shi fa. Gaskiya ba a yi min adalci ba. Amma kenan ashe ni ma kina so na, ya faɗa a ran shi. Towar ɗaki na ai aikin mahimmanci ne, idan ba haka ba ai ba za a ce ya je ɗin ba. Uban ɗaki na, tashi ka tafi sai da safe, yau rikici take je a ranta, idan ka biye mata za ta yi ta kunto maka kura ne kawai. Sai da safe ya yi musu sannan ya wuce ɗakinsu, kamar ta aro baki ta yi masifa har da ƙaramin kukanta. Washe gari yaƙin fitowa ta yi, ta ci gaba da jin fushinta, jin muryar Fulani Bintu da Gidaɗo suna ta hira su, haka suka yi kwana 3 tana cikin fushi da ɓacin rai. Shi kuwa gogon ko a jikin shi yana gama shiri ya nemi Gidaɗo ya raka shi. Don haka yana barin gurin shi ma ya shirya tare da cewa aminsu zai bi Lamiɗo ne, bata kawo komai a ranta ba, ta yi musu addu'ar samun nasara. A yayin da Lamiɗo ya nufi Gombe ya gana da kakan shi sannan ya wuce Kano, shi kuma Gidaɗo ya wuce masarautar Gobir ya yi cikin shigar Larabawa da suka fito daga yankin gabas. Yana tafe da farin dokinsa yayin da Lamiɗo ya yi shigar yaƙi yana tare da baƙin doki. Duk alƙaryar da ya gota sai an razana, domin a shirye yake tsaf domin tunkarar ƙudurin kakan shi da burin fansa. Yayin da Gidaɗo ya shirya tsaf domin cika burin shi na binciken me ya faru bayan barin mahaifiyarsu masarautar Gobir, duk inda ya gifta alƙaryar da ya ratsa cikin girmamawa ake karrama shi, domin ba su saba ganin Balarabe a cikin yankin ƙasar Hausa ba. Kalaman sarkin yaƙi yana ƙara tabbatar mishi lallai tafiyar nan dole ya yi ta domin jagorantar babbar damar wanke mahaifiyar shi. Har yake kawo mishi wata irin magana mai ɗauke da wasu abubuwa na ɗaure kai. Ratar da ke tsakanin so da ƙiyayya ba ɗaya yake da tazarar da take tsakanin mutuwa da rayuwa ba, amma a ƙarshen shi ko a ci nasara ko abu ɗaya ne. Ba komai ba ne wajen zanen ƙaddara, dole ne a raba rayuwa akan abubuwa guda biyu, soyayya da kuma ƙaddara. Kar a zargi alƙalamin ƙaddara, domin kuwa ba laifinsa ba ne. Murmushi ya yi lokacin da ya zaburi dokin shi tare da cillata a guje. Me damuwata da wata soyayya? Ina ruwana da wata soyayya? Hanyar da soyayya ya bi ma ni ban gan shi ba, kuma ban bi ba. Ita soyayya babu ruwanta da ka santa ko baka santa ba, ita ɗin tamkar macijiya take, haɗiyar duk wanda ya tsaya mata a hanya take ba tare da ya shirya ba. A ɓangaren Gidaɗo kuwa abin da ya ɗauka wa kanshi tafiyar ƙaddara ce. Imam ya yi sa'ar tafiya, imma ya faɗi, ba zai taɓa da na sanin tafiyar ba. Kowannensu ya ƙudiri aniyarsa, kuma burin shi na son isa inda yake son ya isa yana ƙara cin zukatansu. Masarautar Gobir kwance yake rigis kamar wanda aka yi wa mugun duka, ya gaji sosai. Yarima Barkindo ga Fulani Haima tana shigowa. Barta ta shigo. Da sallama ta shiga ɗakin tana kallon shi yadda baki ɗaya ya kuma sukurkucewa. Dan gaishe shi ta yi tare da tambayar shi, ya jikin naka? Da sauƙi ya Umma. Tana lafiya? Kin san me yasa na tura ki zo? Girgiza kai ta yi. Dan Allah alfarma ɗaya zaki min, ki tafi rigar gidan gona ki ɗauko min Anum, domin Allah ki ɗauko min ita in ganta, ko zafin da nake ji a ƙirjina zai saurara mini. Daga kai tai tana kallon shi, idanunta yana cike da ƙwalla. Idan Fulani ta sani za ta iya sakawa a yi min bulala. Ni zan amshi bulalar, alfarma kawai nake nema ki min, ya faɗa idanun shi yana cika da ƙwalla. To zan ɗauka. Juyawa ta yi za ta fita, ya ce mata ki yi haƙuri da abin da take miki, ba damuwa, ta faɗa sannan ta bar ɗakin. Kwanciyar shi yana jin kamar ana yanka duk wani tsoka na jikin shi, tsabar asirin da yake samu daga mutane mabambanta duk kawai saboda mulki. Tunda ta kaɗo shanu take jin wani irin yanayi, akwai ayarin wasu matasa da suka shigo riga da wasu irin jajayen shanu. Matasan ba su da kunya ko kaɗan, domin ba su da kamun kai. 'Yan mata da matan aure ba su iya zuwa rafi sai da rakiyar mazajen gidansu Domin matasan tare suke haɗuwa su afka musu. Babu wanda ya gaya wa Anum labarin, kawai dai ta ga sauyi a yanayin zirga-zirgar mutanen da ke cikin garin. Ashe suna hankalce da ita, kuma wani abun mamaki, su ma mutanen a shirye suke don ba ƙananan shaiɗanu ba ne. Tunda suka ga wucewarta suka yi ta zaren jiki suka bi bayanta, kasancewar hantsi ya dubi ludayi suka nausa dajin. Tana cikin kiwo ta ji an yi sama da ita. Bayan an toshe mata baki da hanci, har cikin wani sunkuru mai cunkuɗe da bishiyoyi masu mugun duhuwa da firgitarwa suka kai ta. Baki ɗaya suka danne ta, suka fito suna dariya. "'Yar iska, har kina da bakin gaya wa iyayenmu su tambaye mu me muka yi yunƙurin yi miki ko? To bari mu yi sai mu gaya musu yadda muka yi miki ɗin komai dalla-dalla, tare da taimakon mahaifiyar Yarima Yazidu Barkindo ta biya domin ɗanta ya rabu da ke," suka faɗa suna janye zanin ta sama. "Ka san mai ya ce, kafin maitar ta motsa bari mu isar mata da saƙonmu," in ji Rabi'u. "Ai muryarta shi ne ƙarfin maitar tata ko, shi yasa muka toshe mata baki, matuƙar ta yi ƙara ko ihu za ta iya komai." Baki ɗaya suka danne ta. Sani tare da janye wandon shi ƙasa, sannan ya fara ƙoƙarin durƙusawa domin biyan buƙatar shi, yayin da Rabi'u yake matse madaidaitan ƙirjinta. Ƙwalla ne mai zafi ya shiga kwararowa a saman fuskarta. "Allah, ka ga abin da za su yi mini, Allah ka agaje ni." Ta fashe da kuka tana mutsu-mutsu tare da ƙoƙarin ƙwacewa. Ƙarar gudun doki da kukan shi ya saka suka fara ƙoƙari Sani ya yi kafin ya fara daga can nesa kaɗan ya ja kwari da bakashi ya sakar wa Sani a kafaɗar shi. Faɗuwa ya tare da fasa ƙwara wanda ya sa suka firgita, ita ma ta fasa ihu. Abu biyu: na farko, tsoron abin da yake shirin faruwa da ita; na biyu, faɗuwar da Sani ya a kanta. Jini yana watsuwa a jikinta, yana harbin su da kibiya. Kafin ya dawo gare ta, ganin yadda take ƙoƙarin juya baya tana kare jikinta ya sa shi sauka ya cire babbar rigar shi ya wurga mata. Wu zuma suka bi kan 'yan iska suna harbin su. Gwarnanin zaki ya ji a bayan shi, a hankali ya juya yana kallon zakin da yake ƙoƙarin komawa cikin duhuwa. Yana kaɗa mashi jela. "Me ya kawo tagwaina?" Duba zobensa ya yi ya gan shi nan, sake kallon wurin ya yi, ya ga babu alamar zakin. Ko da ya juya ya samu ta gudu kamar wacce aka ɗauke ta. Abin sai ya bashi mamaki da al'ajabi. Don haka ya yi ta bin su yana cire kibiyar shi, sannan ya bar su a wurin a yashe. Har ya kama hanyar shiga gari yana jan dokin shi har ya kawo cikin riga. Masu sauraro, bar mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.